A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, mun tsaya a inda Fatima ta yi tsuru tana kallon message ɗin da yake nuni cewa Albashir ya karɓi friend request ɗin nata, sai dai bai follow back ɗin nata ba. Yanzu kam za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke yan uwa? Ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Sai ta fita daga wajen, amma idanta yana kan hotonsa wanda ya uploading 3 days back with more than 6K likes. Tsaye yake jikin mota, ya kurungume hannayensa, ga wani makekin gida a gefensa kamar a Turai. Kyawawan fulawoyi ne masu ɗan karen kyau suka zagaye gidan, ga motoci kusan guda biyar tana hangowa. He is an epitome of true handsomeness, dan yayi kyau sosai, ga wata milk gizna da ke jikinsa tana ta kyalli. Dogo ne shi ba na wasa ba, dan irinsu ake kira da gentleman. Yana da haske amma ba can sosai ba, ga dogon hanci da manyan idanuwa, su suka ƙara fito da ainihin kyawunsa. Ta kalli bakinsa da ke zage da millionaires belt, ga sajensa da ke kwance. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi. Kawai wasu na so take su yaudari kansu, mai wannan handsome ɗin ɗan gidan masu kuɗi zai yi da su 'ya'yan talakawa? Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, ta shiga duba hotunansa. Kasa ci gaba ta da duba su, don gani take za ta iya suman kwance. Irin wannan kyan da Allah ya masa haka. Cike take da courage ta shiga DM ɗinsa, ta tura masa da sallama without shortcut. Ya tsine fuska ta yi, ta log out, ta koma kan WhatsApp ɗinta, ta yi reply ɗin chat ɗinta, ta kashe data. Tunani ta ringa yi na wannan bawan Allah da ya tsaya mata a zuciyarta. Duk ta ji duk duniya ta tsani Umar a ranta. Daga haka bacci ya ɗauke ta. Da asuba da mafarkin Albashir ta farka kamar yadda ta kwanta da tunaninsa. Ta tada ƙannanta domin su yi sallah. Ita kuma da bata sallar, wanka ta yi, ta wanke bakinta, sannan ta kintsa kanta. Ta dawo ta kwanta a ɗaki, sannan ta jawo wayarta ta kunna data. Bata ga alamar ya ga saƙon nata ba, ta mai da wayarta a sanyaye har ƙarfe 12 rana. Ba ta da wani kuzari, ta kasa daina tunanin Albashir. Kunun da Umma ta dama musu ma ɗazu da safe kaɗan ta sha. Duk bayan wasu lokuta takan buɗe data ko za ta ga message ɗinsa, amma ko duba message ɗin da ta tura mai bai yi ba. Sake tura mai hi ta yi, ta rufe datar ta, tana zaune a bakin culvert. Har shinkafa da waken da take dafawa ya fara ƙonewa. Kawai jin tsawar da Ami ta mata ta yi, ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi a firgice. Ammi ta ce, "Uwar me kike tunani kike ƙona min abinci akan wuta?" Da sauri ta ɗauki tsumma ta sauke abincin, ta ce, "Ki yi haƙuri Ami, bacci na fara yi." Wani mugun kallo Ami take mata, ta miƙe ta shiga ɗan ginin da ke tsakar gidan a matsayin kicin, ta fito da ƴar ƙaramar tukunya, ta fito ta shiga ɗakin Ami, ta ɗauko jarkan mai ta zuba a tukunya, ta ɗaura ta akan wuta, ta yanka albasa, yana gama soyuwa ta sauke, ta zuba da gawayi, ta zuba ruwa, sannan ta kashe, ta wuce ciki. Bayan ta sauke shinkafa da waken a cikin kula, ta kai ɗakin Ammi, sannan ta fito ta wuce ɗakinta da sauri, jin wayarta na ringing. Hararar wayar ta yi dan ganin Umar ne. A ranar ya kira ta ya kai su huɗu. Ta sa wayar a silent ta kwanta. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Sai kusan la'asar ta tashi, shi ma ƙaninta ne da ke shirin makarantar Islamiyya ya tada ta da barintinsa. Ta ja tsaki, ta ɗau wayarta ta fita tsakar gida. Ammi da ke ƙulla kayan sana'arta na kuɓewa da kuka ta ce, "Ke kin girmi zuwa Islamiyyar ko Amira? Na lura da ke baki da aiki sai bacci, sai da nadanin waya, sai kuma tsinanin ƙawayen da suke zuwa gurinki, kin mai da su uwarki da ubanki. Kina zaton ni kike wa ko? Ai Umar ni ya cuta da ya siya miki wannan shagiyar waya da take neman kai ki ga halaka."
Kamar za ta kuka ta ce, "Ammi, ni fa ba ko da yaushe nake riƙe wayar ba fa."
Tsawa Ammi ta mata, ta miƙe idanunta cike da hawaye.
"Kuma ni na gaya miki Malam Siraji ya samun ido Ami fa a makarantar. Shi yasa gwanda na ringa hadda ta a gida."
Daga haka ta shiga ɗaki ta kunna data, ta yi mamaki Albashir ya yi uploading ɗin hotunan wasu 'yan mata guda biyu waɗanda suke kama da shi, ga dukkan alamu ƙanninsa ne, dan a caption ɗin ma cewa ya yi "my blood". Ta duba DM ɗin da ta yi masa, ta ga har lokacin bai buɗe ba. Ran ta yi mugun ɓaci, ta saurin yi masa typing kamar haka: "To sannu babba, irin kai wani ɗin nan da ba za ka iya yin reply ɗin message ɗin mutane ba ko? To ni ka san wace ce ni da har za ka share ni? Ba fa ka san abin da zan gaya ma ba. Please keep your girman kai and jiji da kai for your family mutum malam."
Ta haɗa da emojin jar fuska ta tura masa.
Ta kashe datar ta, ta fara shirin zuwa Islamiyyar da Ami ta mata magana. Ba ta zuwa da waya, don haka daga ita sai jakar makarantarta ta fita. Bayan ta yi wa Ammi sallama, sai kusan 6:30 suka dawo gida. Ko uniform bata cire ba, ta buɗe data.
Gabanta ya mugun faɗuwa ganin message ɗin Albashir.
Buɗe IG ɗin ta yi, ta shiga DM ɗin. Really shine reply ɗin da ya mata. Ta mai masa da reply kamar haka. Ta ce, "You reason it." Za ta ajiye wayar sai ga message ɗinsa. Ya ce, "Okay."
Turo baki ta yi ta rubuta masa reply.
Ta ce, "My salam." Bayan kusan minti 1 ya turo mata message da "Wa alaiki salam." Bata san lokacin da murmushi ya escaping ɗin lips ɗinta ba. Sai ta rasa me za ta ƙara ce masa. Can dai ta ce, "Good." Bai sake mata reply ba. Ta miƙe ta fita zuciyarta fes. Karfe 10 ta gama gyaran gun kwanciyarta, ta ɗauko wayarta daga caji. Kasancewar akwai wuta. Daidai wannan lokacin kiran Umar ya shigo wayarta. Tsaki ta kawai ta ɗaga kiran. Da damuwa ya ce, "Are you okay, Fatima? I have been calling tun jiya, you are not responding." Muryarta ƙasa ta ce da shi,
"Ba ni da lafiya ne tun jiya."
Ya ce, "Subhanallah, what's wrong? Me ke daminki?" Ya tsine fuska ta yi. Ta ce da shi, Ya ce, "Ya salam, kun je asibiti kuwa?"
"Zazzaɓi."
Ta ce da shi, Ya ce, "Amma da sauƙi yanzu ko?"
"Eh, mun je."
Ta ce da shi, "Shi isa na ɗaga kiran." Ya ce da ita, "To, Allah ya ƙara lafiya, gobe zan zo da safe." A taƙaice ta ce da shi, "To." Ya ce, "Ya sa Ammi?" "Suna nan lafiya," ta ce da shi. Ya ce, "To shikenan, ki kwanta lafiya, my dear, Allah ya sawaƙi, I will call you tomorrow." Ta ce, "To."
Kafin ya kashe wayar, ita ta riga shi kashewa.
Sannan ta kunna data. Ga mugun mamakinta sai daga follow request ɗin Albashir, don ita ma private ta mai da account ɗin nata, duk da ba taɓa sa hotonta akan IG ba, sai dai hotunan ƙananan yara kyawawa. Followers ɗinta sun kusa 8,000, sannan ita kuma mutane kaɗan ta following.
Ta ware ido cike da farin ciki, sannan ta
accepting ɗinsa. Ta ta jira ko zai mata magana, amma ta ji shiru. Tana so ta yi DM ɗinsa amma ta kasa, don bata san abin da za ta ce ba. Can dai sai ta daure ta tura masa message kamar haka. Ta ce, "I am Fatima Muhammad, the daughter of the former Minister of Education in Nigeria. I am student pharmacy at Cambridge Uni, currently home for holiday. What more?"
Bayan kusan minti 5 ya turo mata message ɗinsa kamar haka. Duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin mai suna Sanadin Ƙawa na wannan lokaci.
Sanadin ƙawa, oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa? Ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh, sanadin ƙawa.